Sai ku zo mu fafata, kowa yana da hujjarsa. Gaskiyar ka jarinka domin biyan buƙatarka. Sai ku zo mu fafata, kowa yana da hujjarsa. Gaskiyar ka jarinka.
Jama'a masu kallo da saurare, barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri namu na Mu Fafata, wanda ni Nasir A. Hassan nake gabatarwa a nan gidan talabijin namu na Equity, wanda yake zo muku a duk. Kamar yadda aka sani, shirin Mu Fafata shiri ne wanda yakan gayyato baki akalla biyu zuwa sama domin su yi tsokaci akan wani batu na musamman. To, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun yi tsokaci a akan abin da ya shafi ruwa da wutar lantarki, wane fi muhimmanci ga al'umma, inda muka gayyato ɗalibai na ainihin makaranta, ma'ana da a makaranta Annur Nursery Primary and Secondary School da kuma Al-Ihsan International School, suka fafata ainihin akan wannan batun. To, har yau wannan batun shine kuma za mu yi tsokaci a kansa, inda a wannan karo, a wannan shirin, muka gayyato baki, ko in ce malamai, waɗanda za su yi tsokaci akan wannan batu, ma'ana da ruwa da wutar lantarki, wani ya fi muhimmanci ga al'umma. Don haka na san kuna jiraye a kan jin ainihin sakamakon da sakamako akan muhawarar da aka tafka, ko kuma in ce shirin Mu Fafatan da aka yi a satin da ya gabata tsakanin waɗannan makarantu guda biyu. Don haka kar ku damu, ku ci gaba dai da kallo. Nan zuwa shirinmu ya nisa, za ku ji makarantar da ta yi nasara da ƙarfin Allah da kuma irin ainihin ƙuri'un da ainihin kowace makaranta ta samu. A bakin da muka gayyato, a hannuna na dama muna tare da ainihin Nuruddin Muhammad. Malam Nuruddin, muna maka barka da zuwa wannan zaure namu. Wa alaikum salam. Haka kuma a ɗayan ɓangare na ina tare da ainihin Malam Liti S Kudu. Malam, muna maka barka da zuwa wannan zaure namu. Yawa, kafin mu shiga ga dangadan cikin shirin namu domin jin irin hujjar, ko in ce hujjojin da bakin nawu suke tare da su, sai a dakace mu a karɓi wannan saƙon.
Mun yi dacen TV mai kwatantawa, Equity TV, da a can muna kunci. Alhamdulillahi, zuwan ku Kebbi sai murna. Ku kuke tallata 'yan kasuwa da dama. In gari ya waye, tashar kuma ka kallo. 24 hours service ɗin ku yana nan. Tsare-tsaren ku ingantattu kuka kawo. Equity TV, Equity TV, Equity TV, Habiba Zuru na gaisuwa. Equity TV, yanzu ku kuke haskawa. Tsare-tsaren ku da ku ake kwatantawa.
Marhaba bika Equity TV da ake nema, ga tasha mai inganci mai kala ta alfarma.
To jama'a, maza da mata, ku gangaro ku sheko ku yi Equity TV. Saboda nan na aka haska kwama zuciyarka ta yi warash.
Sunana Bello Mai Hausawa, kuma ɗan jarida. Kamar yadda aka sani, ina kira ga jama'a su riƙa kallon tashar Equity Television domin dukkan abin da suke nema na nishaɗantarwa da faɗakarwa da kuma labarai da dumi su.
Jama'a masu kallon mu, sunana Habiba Zuru, ku kasance tare da Equity TV, wannan tashar da ake nema.
Sunana Shamsuddin Attahir Otono, Yarima mawaƙan jihar Kebbi. Ku kasance tare da Equity TV.
Al'umman jihar Kebbi, al'umman Najeriya baki danki, mazanka da matanka, domin nishadi, ilmantarwa da kuma hadu da shirye-shirye, labarai na gaskiya da dumi-dumin su, ba balandes ba. Ka kamo tasha Murtala 533, ina nufin 133. Zai ka hadu da Equity Television, inda zai kwashe maka baƙin ciki gaba ɗaya na rayuwanka. A wuni lafiya, a ci gaba da kasancewa da tashan Equity TV a Star Times.
Ai magana da ɗan gwari ya faɗi haka yake. Dan gaba dan kana bi ɗan farin ciki da ka yaye kunci na rayuwa, sai ka garzaya na Equity TV. Za ka yi nishaɗin rayuwa, ka ji hankalinka ya kwanta. Kada ka warkanta, ko da yaushe kasance tare da Equity TV. Za ka ɗibi farin ciki ko da yaushe nika ga billahi.
Amma dan wa kana ya
A taƙaice, Malam Nuruddin, zan garzaya gefenka.
Kasancewar Malam Nuruddin shine zai kare muna ruwa, shine zai ɗauki cewa ruwa sun fi wutar lantarki muhimmanci ga al'umma. Malam Liti S Kudu shi kuma zai kare muna ainihin wutar lantarki cewa sun fi ainihin muhimmanci ga al'umma. Zan dibi Malam Nuruddin. Da farko ya kamata mu san matashiya, me ma ake nufi da ruwa takwan. Kana da daƙiƙa 30 kai muna bayanin menene ruwa.
Eh to, ruwa, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. To, ruwa abokan aiki. Rayuwa ba ta yi sai da ruwa. Sanin kowa ne da cewa dukkan mu al'umma da duk komai da ke cikin duniya ya ta'allaka ne akan ruwa. Kusan in ce kashi 75 na rayuwarmu akan ruwa ne take.
Na'am. Daƙiƙa 30 gare ka kai gabatarwa. Liti S Kudu, zan baka daƙiƙa ainihin 30, kai ma kai muna tsokaci menene wutar lantarki.
To, 'yan kallo a gida, ina mana barka da wannan lokaci.
Barka.
Idan mun yi magana ita wutar lantarki wani al'amari ne, ko in ce wata fasaha ce wacce aka gano ta taimaka ma al'umma don rage musu wahaloli da ke tattare da su. Wutar lantarki dai ta samu sanadiyyar abin da ake ce ma technology, wato fasaha da ƙere-ƙere.
Kana da daƙiƙa 30. Wannan gabatarwa ce. Malam Nuruddin, menene dalilinka? Wane dalili za ka fara zaƙulo masu kallo akan cewa ainihin ruwa sun fi wutar lantarki muhimmanci?
Eh to, a lamarin abubuwan nan guda biyu, wato wuta da ruwa, abubuwa ne wanda suna da muhimmanci ko suna da matuƙar muhimmanci a rayuwa.
Na'am.
To, sanin kowa ne da cewa ruwa ita ce uwa uba dukkan al'amuranmu na rayuwa yau da kullum. So, kamar yadda na faɗa da cewa rayuwa ba ta yi sai da ruwa. Ina son ku fahimta da cewa dukkan wayannan abubuwa da muke tunƙaho da su na tsire-tsire da wasu abubuwa da suke fitowa, suna fitowa ne dalilin ruwa.
Na'am.
Rashin samun ruwan sama, za ki ga jama'a suna ta damuwa akan rashin samun ruwan sama da aka yi. Aƙalla za ka ga mutane sun zamo sun jikkata ko kuma su kansu dabbobi ba za su rayu ba. Alal misali, nan yanzu nan da nake magana, na tabbata da cewa dukkaninmu nan gabaki ɗaya da safe zuwa yanzu ba wanda bai kasance ya sha ruwa ba.
Na'am. Haka ne.
To rayuwarmu ko kaga dole ne sai da ruwa.
Sai da
Duk wani abu da yake amfani nan, nan ma dukkan abun da ke cikin nan ya samo asali ne daga ruwa. Gine-gine ma da muke cikinsu, tushensu daga ruwa ne. Saboda me? Ita kanta lakar da za a kwaɓa domin a samu gida, yau ka sayi fili, abin da za ka fara magana da shi shine me? Ruwa. To kaga ruwa kuma abu ne ko wayanda mahimmancinsu ya wuce a misali, sai dai in gunta wani abu daga ciki.
Malam Nura, kana iya ka aje sauran hujjojinka, za mu sake dawowa gare ka. Malam Liti, ka ce wutar lantarki sun fi ruwa, ko in ce ya fi ruwa ainihin muhimmanci. Za mu iya mu san wasu daga cikin hujjojin naka?
To, haƙiƙa kam wutar lantarki tana da muhimmancin gaske, ko in ce ta fi ruwa muhimmanci. Dukan bayanan da zan yi, zan yi su bisa ga yanayin da muke ciki na ci gaba da kuma ita kanta jihar Birnin Kebbi a cikin ƙaramar hukumar Birnin Kebbi. Zan yi bayanai na ne dangane da wannan al'umma ta Birnin Kebbi. Idan ka duba cewan Birnin Kebbi, na zo Birnin Kebbi a shekara ta 2012. Amma tun da na zo Birnin Kebbi, a yawace-yawace na a cikin garin nan na Birnin Kebbi, ban taɓa cin karo da inda na ga rijiya, rijiyar da ake ɗebo ruwa ba. Ban taɓa ganin ta ba, har yanzu kuma ban ganta ba. So kaga ya zama na cewar jama'ar Birnin Kebbi idan babu wuta, ruwan da suke magana cewa ya fi wuta muhimmanci, ba za su gan shi ba ma. Bare su yi tunƙahon cewar ai sai da ruwa za mu rayu. Wutar lantarki Ta samo asali daga abin da ake ce ma solar radiation, wanda shi kanshi ruwa bai taɓa samuwa idan babu wannan solar radiation ɗin. So kaga ko ashe idan babu wutan nan, ruwa ba zai taɓa samuwa ba. Kowanne mai gida da shi, abokin muhawara ta yi magana cewar in fili ka saya, abin da za ka fara magana ruwa. Na ji za ka fara maganar ruwa, amma ta yaya ruwan zai samu? Za a gina rijiya ne a gurin? Ko an gina ba za a samu ruwan ba, saboda ruwan ya yi ƙasa sosai. Sai dai abin da ake ce ma borehole, shi za a yi amfani da shi domin a samu ruwan nan. Kuma borehole ɗin nan bai taɓa ciro ruwan nan daga ƙasa sai da wutar lantarki. Idan aka yi kwana 2 zuwa 3 a Birnin Kebbi babu wutar lantarki, jama'a har tausayi suke bani, saboda ba za a samu ruwan ba.
Malam Liti, da yake hilin ba naka ɗaya ba ne, kana iya ka aje sauran hujja dalilan naka. Malam Nura, zan dawo kanka. Ka dai ji abin da abokin tattaunawanka ya ce.
Eh, sosai kuwa.
Me za ka ce kai kuma?
Eh, to ina son shi abokin fafatawa ta ya san da cewa tushen ainihin wutan da muke tunkaho da tun daga kan jida dalilin ruwa ne. Saboda gudanawa da ruwa suke yi, har shi yake ba da injin dama da injinmukan za su juya har a samu wayannan ruwan. Misali nan yanzu, za ka iya kwana 3 baka ci abinci ba, amma kuma za ka rayu. Amma ruwa fa, da Allah za ka iya kwana Kana iya kwana 2, kana iya kwatanta, kana iya kwana 2 yanzu, kana iya yanzu ka yi kwana 2 baka sha ruwa ba?
Ko shi ina iya kwatanta. Gaskiya yana da wuya. Yana da wuya.
Ko rashin lafiya ka yi a asibiti, ana iya baka magani, kuma duk abin da ana iya baka ma, ko duk drip ɗin da ake sa maka, da duk wani abu da kake sha shi, tushen shi daga ruwa ne. To kaga kuma muhimmancin ruwa.
To Malam Nura, ba ina ganin in na fahimci malam, ka ji abin da yake cewa shi karan kanshi, ai ruwan da ake samu suna wai har a ce sun kawo wutar lantarki, su ma ɗin daga wuta ne.
Eh, amma
ya ce yana samuwa ne ta solar radiation kamar yadda ya
To amma to meye tushen su? In ba ruwa hakan za su faru?
Ka ji abin da yake cewa.
Hakika.
Me za ka ce wanda zai nuna a'a?
Na gode, ya taɓo min wani gu da yake min ƙaiƙayi. Ya ce ita wutar lantarki asalinta an samo ta daga ruwa ne. Ban maka gaddama ba, malam. To amma idan ka duba a ƙasashen da suka ci gaba, za ka iske cewa duka ƙasashen nan babu ƙasar da suke da wutar lantarki da ta samo asali daga ruwa. A nan Afirka ma, Najeriya, kai misali ma nan Nijar, in ka je Nijar, za ka iske cewa Nijar wutar su ba daga ruwa take ba. Daga air, what do they call, ya suke kiran abun ma? Daga iska wutar su take. So kaga ashe ba dole sai da ruwa za mu samu wuta ba. Akwai abubuwa, wuta tana samuwa ta wajen abubuwa da dama. Ana samun wuta ta wajen iska kamar yadda na ce, ana samun wuta ta wajen coal, sinadarin makamashin coal.
Wuta.
So kaga ko ashe ba dole sai da ruwa za mu samu wuta ba.
Malam Nuruddin, ka dai ce ruwa sun yi muhimmanci.
Sosai.
Wace hujja za ka sake zaƙulo mana yanzu?
To hujja ta shine ma, ina fatan nan dukkaninmu nan musulmai ne. Addini kuma ba yi sai da ruwa. Saboda al'amuran addini ya faro ne daga me? Tsarkaka jiki, arwalla. Kana iya arwalla ba da ruwa ba?
Ina iya, zan yi taimama.
A dalili, ya za ka yi taimama, amma kuma tana da hujjojin da yasa aka ce ka yi taimama.
Eh, gaskiya ne.
Ba haka kawai ba yanzu kawai lafiyan ka kalau.
Sai da lalura.
Za ka je ka yi.
Eh, to, Malam Nura,
To amma kaga me aka fara gabatar suwa kafin taimama ta zo?
Eh, arwalla za ka yi da ruwa.
To da me kuma?
To shine nake son Yanzu shine na ce maka da ruwa.
Da me aka ce ka yi arwalla?
Shine nake ce maka yanzu ai cewa aka in babu ruwa sai ka yi mi, ka yi taimama.
A'a, in ba ruwa da dalili kenan, amma me an ka fara gabatarwa farko?
Ruwa aka ce ka yi.
To da Allah yanzu tufafin nan da ka sa, da ruwa ka wanke su ko kuma da wuta ka wanke su?
A'a, to ai ka kula yanzu dai da yake tsakaninku ne, amma dai ka kula.
Eh, to yanzu abokin fafata, don Allah yana so wa'anda
yanzu tufafin da tufafin da mi ka wanke su?
Da ruwa na wanke su. Amma ruwan da aka yi amfani da wutar lantarki aka ciro su.
Ya aka su iyayenmu na can magabata sun rayu ba tare da wuta ba, kuma suka rayu cikin kwanciyar hankali, komai nasu tsanake, kuma har yanzu nan ko da babu wannan wuta muna iya mu rayu.
To kai yanzu za ka iya ka rayu ba wuta?
Eh mana, zan iya rayu ba wuta.
Ba lallai ba.
Zan iya rayu ba.
Shi ya sanya na ce maka.
Zan iya rayuwa ba wuta. Muna iya, akwai har yanzu rijiyoyinmu da muke da su, akwai su.
Ƙauyuka idan ka je, har yanzu akwai ƙauyukan da suke amfani da rijiya kuma ba wuta. Ina iya kawo maka misali, na je wajen wani aiki na INEC, this local government chairman naka, wani ƙauye da ake ce ma Dan Warai a garin Jega. Kuma hakan muka je muka iske ƙauyukan ba su da wuta, ba su da komai, amma har yanzu suna amfani da
Ko babu wani taimako na ruwa wurin?
Akwai ruwa ne suke amfani da shi.
Na wuta nake son ce.
Babu wani taimako na wuta a wurin. Rijiyar ne suke amfani da ita, kuma da su ne suke rayuwa har bisa yanzu, kuma suna cikin rayuwarsu cikin jin daɗi.
Shi ya sanya kamun mu fara magana, na ce zan yi bayani na a bisa ga Birnin Kebbi, cikin Birnin Kebbi.
To amma ka kula, malam, mu ko mun ce rayuwa gaba.
Rayuwa gabaki ɗaya ne.
Ok, to idan an ce rayuwa gabaki ɗaya ma, ina nan kan bakana, wuta ta fi muhimmanci. Misali, akwai wani abu da yake bani dariya. Idan ka kama hanya za ka yi tafiya mai nisa haka, irin ƙauyukan nan na gefen hanya, duk ƙauyen da ya zan cewa sun sami wutar lantarki, za ka ga idan aka zo an yi gyaran hanya, an rubuta a signboard, za a rubuta, misali, Kalgo Village. Wai su dan sun samu wutar lantarki, sai su zo su samu wani fenti, sai su goge village ɗin nan, wai su yanzu ba ƙauyawa ba ne ba, ci gaba ya zo musu. Shin tun can ba su da ruwa? Suna da ruwa. Me yasa lokacin da suna da ruwan da aka rubuta village ba su goge village ba, sai da wuta ta samu? Ci gaba ya zo musu.
Sun ga sun samu ci gaba.
Idan yanzu ɗan siyasa zai zo yana son ya kama ƙafar talakawa gwangwan da gwangwan, abu na farko da zai fara musu alkawari shine wutar lantarki, kafin nan ya mention ruwa.
To don me kenan yaka ba da muhimmanci?
Saboda mahimmancin wutar lantarki. Kai, wutar lantarki idan za a zauna a fashe amfanin wutar lantarki, ba ma za ka iya kwatanta shi da
Malam, idan zan koma wurin Malam Nuruddin, ya yi wata magana cewa yanzu ma 'yan siyasa ma sun ɗauki ma wutar lantarki, saboda muhimmancin wutar lantarki, suna ma hitowa su a matsayin makamashi ko makami gare su na ganin cewa sun cimma gaci. To me za ka ce kai kuma?
To, don Allah, yanzu misali zan basuwa. Yau akalla a ce Birnin Kebbi gabaki ɗaya ba ruwa. Ya za ka gani zai kasance, ganin zai kasance?
Za a amfani da wuta a jawo.
A'a, yanzu misali, wuta ko? Akwai duk yanzu ruwa suna da abin da ake ce mishi wanda kake musanya shi da shi. Kana akwai abin da za ka iya musanya shi da ruwa.
Da ruwa.
Ruwa tana da.
Kamar in babu ruwa, sai ka sa wani.
Yanzu misali in ba wutar lantarki, za ka iya ka dafa abinci, ka rayu kuma ka ci ko? In ba ruwan gabaki ɗaya kwata-kwata fa, sai ya za a yi?
In ba ruwan ya za a yi?
Gabaki ɗaya kwata-kwata ba ruwan.
Idan ba ruwa.
Ga wuta amma kuma ba ruwan. Ga wuta kuma amma ba ruwan gabaki ɗaya. Ko ta ƙasan gaba ɗaya sun
To shine yake so a yi mai bayani ya za a yi.
Ta ƙone ƙasan babu ruwan, ko ka tona ƙasan ba ruwan, babu ruwan kwata-kwata.
To kai
Yanzu ka ɗauki misali da ƙasashen da suke a shiyan su Ireland, no, not Ireland ba, Ireland ba, ƙasashen nan waɗanda suke cikin ƙanƙara. Za ka gane cewa ruwansu yana da wahala. Shin yaya suke yi suna rayuwa? Kamun su samu ruwa suna shan wahala.
Babu wuta, babu ruwa, komi ya ƙahe. Ya za ka yi? Kana son ka yi abinci, kana son ka yi wasu abubuwa na rayuwa.
Abinci, akwai abinci da dama waɗanda ba sai ka sa ruwa za ka dafa su.
To, kamar?
Idan ka duba India, za ka ga cewa yawancin abincin da suke yi, sun fi yawan yin abinci da mai. Mai shine abin da yawan amfani da shi, ba ruwa ba.
To.
Idan za ka soya ƙwai misali, ba za ka sa ruwa ba.
Kuma kana iya ka yi amfani da shi a matsayin abinci.
Ƙwarai da gaske, kana iya ka yi amfani da shi. Ga biskit nan, za ka iya cin biskit, ka ci shi ka rayu kuma. Baya ga biskit, akwai abinci da dama. Muna da vegetables. Though na san zai iya cewa vegetables ɗin nan, kayan itatuwa da ganyayyaki.
Ko bai ce ba, ai ka ci.
Ko da sai da ruwa za su. Sai mu koma China.
Yawwa.
China akwai wani noma da suke yi da wutar lantarki suke noma ɗin. Ka san China ƙasa ce wadda ta ci gaba fiye da yadda kake tsammani.
Kamar wani irin noma?
Noma ne waɗansu kayan ganyayyaki ne, kayan itatuwa da idan aka kunna musu wutar lantarki, da an kunna, daga nan za ka ga sun fara girma. Za su fara girma ba tare da ruwa ba.
To abin da yake tambaya nan, sun girma, in an suka zo cin su da in za a sarrafa?
Ba sai an, haka za ka ci su A yanda suke fresh.
Sun koma sun mai da mutum dabba kenan.
Muna cin tumatiri, muna cin alayyahu, muna cin zogale.
Malam, da bari koma Malam Nura.
Muna cin ugu.
To kaji ya baka amsa wadda ta soke wasu abubuwa wanda ya nuna yanzu ana yi. To me zaka ce kai kuma?
Eh, to abin da nake sai ya maganan kwai daga na farko. To kwai din, me tushen shi kwai? Me wace ce ta yi kwai? Wuta ta yi kwan?
Kaza ta yi kwai.
To me tushen ita kaza? Da me ta rayu har ta kai wannan munzalin ta yi kwai?
To ka bar sashin ruwa ke. Yanzu idan muka koma technology.
A'a, me ta ci? Ai kazan ita kanta da ruwa ne ta rayu har ta kai munzalin da har take iya yin
Wannan tambayar da kai mishi kamar yana so ya wargaje ta. Me kake son ka ce?
Yawwa.
In an muka koma technology, a yanzu kajinmu na ƙauye, kajin Hausawa, su ne waɗannan za mu iya comparing nasu da maganar ruwa.
Yawwa. Yawwa.
Amma kajin Turawa yanzu za ka ƙyanƙyasa kwai a gidanka ya zama kaza kuma ta ci gaba da rayuwa.
Ya, gaskiya.
Da ka yi amfani da wutar lantarki, ka saka ƙwayayen nan cikin inji, ka yi amfani da wutar lantarki. Akwai hatching machine ko? Mashin ɗin ƙyanƙyasa ƙwai, ƙyanƙyasa ƙwayaye. Ka gani? So, wai ka ce ita kwai kaza da menene menene asali? Ana ƙyanƙyasa kwai ya zama kaza ba tare da ruwa ba.
Malam, mun gode. Jama'a, kar ku manta wannan shiri na Mu Fafata yana zo muku ne a gidan talabijin namu na Equity, wanda ni Nasir Hassan Matawalle nake gabatarwa. Kun dai ji yadda Mu Fafata mu ta wannan lokaci, ko in ce ta wannan mako take kasancewa, inda bakin namu suke fafatawa akan wuta da ruwan lantarki da wutar lantarki wani ya fi muhimmanci ga al'umma, wanda shine wanda ɗalibai suka tattauna a shirinmu da ya gabata, wanda su ma malamai sun zo su yi ainihin ta su tattauna a kan shi. Kun dai ji yadda suke zube ban ƙwarya na hujjoji. Kar ku manta, masu son su ba da nasu gudunmuwa za su iya su aiko da saƙo ko kuma suna iya su kira domin ba da shawara akan lambar mu da kuke gani a ƙasan ainihin akwatin talabijin ɗinku. Malam Nura, me za ka ce?
Eh, to har yanzu ina bisa kan wannan bakana da yake magana akan na kwai ɗin. To shi kwai ɗin ai kaza da shike magana wa'innan na Turawa. Farkon idan za a kase su ka aje su a gidanka, za ka cewa kai in za ka ba su magani ko Flagyl ko wasu abubuwa, to da me za ka kwaɓa wannan magani har ka ba su sha?
To kila ban sani ba ko da mai za a
Kilan da mai ne, kilan ko za a kawo da wuta. Yanzu kare da karo misali. Yanzu nan wutan ne yana son ya taɓa min ita. Ni a kawo ruwa yanzu zan taɓa su ko waɗanne ne kuma in sha su.
To ai in aka ce haka nan, kai ma muna ai kai ka wurin wasu ruwa mu ce in ka isa shiga.
Eh mana, a kawo min, a kawo su sai in shiga.
In ka shiga ai ka
Magana. To saboda haka ita kazan ita kanta da kuma duk wayannan tsire-tsiren da kuma wannan shike-shiken da shike magana, ai sai da ruwa suke yi. Dole ko wayannan yan China ɗin da suke
Bari mu koma wurin shi. Yanzu kazar da aka ƙyanƙyasa, shi na yake magana yanzu. To bayan an ƙyanƙyashe ta, ita kuma me za ta sha ta rayu? An ji an ƙyanƙyasa kwan. Ko mai za ta sha?
Ruwa za ta sha, za ta sha ruwa, za ta ci abinci. Amma abin da nake so ya gane shi ne, ruwan ta ina aka samo su, me aka yi amfani aka samo ruwa ɗin da ita za ta sha? Wutar lantarki, borehole shi ne ƙarshen tunƙahon duk wani babban mai kuɗi da ya gina katafaren gida, za ka ga ya sa me? Ya sa borehole a gidan shi. Ka ga tanki a sama. Ba rijiya yake ginawa ba, a riƙa jawo ba. A'a. Wuta, mai gida.
To.
Wuta, wutar
Saboda yanayin lokaci. Jama'a, kar ku manta wannan shirin namu na Mu Fafata da yana zo muku a gidan talabijin namu na Equity, wanda Nasir A. Hassan Matawalle ne nake gabatarwa. Na san kuna jiraye da sakamakon da ainihin sakamakon Mu Fafata da aka yi tsakanin Annur da Al-Ihsan a shirinmu da ya gabata. Kar ku manta, ku ci gaba da kasancewa da mu, za ku ji wannan sakamako. To jama'a masu kallon mu a cikin wannan shiri namu na Mu Fafata, muna godiya gare ku ƙwarai da gaske yadda kuka yi ta ba da haɗin kai, masu turo da saƙo, masu turo da gaisuwa, masu kira su ba da gudunmuwa. Muna godiya ƙwarai da gaske, muna godiya ƙwarai da gaske, kuma muna tare da ku. Don ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na Mu Fafata, wanda kan zo muku dukkanin ranar Laraba da ƙarfe 8 Rabi na dare, da kuma ranar Alhamis inda mukan sa maimaicinsa, wato repeat ɗin shi, da ƙarfe 5:30 na yamma. Ku ci gaba da kasancewa ga mu. Daga cikin waɗanda suka turo mana sako da kuma waɗanda suka kira suna da yawa, amma daga ciki muna gaida kamar irin Malama Sadiqa. Malama Sadiqa, mun yi jinjina gare ki, mun gode, mun gode ƙwarai. Allah ya biya ki, ko muna tare da ke Equity TV. Daga ciki kuma akwai Malam Lukman Ibrahim. Malam Lukman Ibrahim, godiya gare ka, mun gode ƙwarai da gaske, muna tare da kai, ci gaba da kasancewa da mu. Muna da Malam Hassan Aliyu. Malam Hassan Aliyu, muna godiya da jinjina gare ka, ainihin mun gode, muna tare da kai. Haka ce kuma muna tare da Malama Zulfa'u. Haka kuma muna da Malama Zulfa'u. Malama Zulfa'u, mun gode, muna tare da ke ƙwarai da gaske. Sai muna da Malama Aisha Muhammad Gayya. Malama Aisha Muhammad Gayya, godiya gare ki, muna jinjina miki da sauran 'yan kallonmu. Haka muna da Malam Nura Abdullahi Labudda. Malam Nura Abdullahi, godiya gare ka, mun jinjina maka, madalla da wannan ƙoƙari naka. Haka muna da Aisha Muhammad Wala. Malama Aisha Muhammad Wala, kin yi fice wajen turo mana sako na gaisuwa a Equity da kuma ba da gudunmuwa a cikin wannan shiri namu na Mu Fafata. Muna gode miki. Haka da ƙarshe muna da Nana Khadija. Nana Khadija, muna godiya gare ki, ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na Mu Fafata. Kar ku manta, ranar Laraba ƙarfe 8:30 na dare, haka maimaicin sa kan zo ranar Alhamis ƙarfe 5:30 ainihin na yamma. To madalla, Malam Nura, magana kana da dama guda yanzu ta ƙarshe domin ka samu abin da ka ce akan ruwa dai sun fi wutar lantarki.
To, Hausawa kan ce tun kafin a haifi uwar mai sabulu, balbela take da farinta.
balbela To, mun ji.
Abun nufi kenan, tun kafin a samar da wuta wutar lantarki, ruwa dama akwai su, akwai asalinsu.
lantarki,
Domin da babu ruwa, ba yadda za a yi har ka yi amfani da wuta domin ka zaƙulo waɗannan ruwan su fito har ka samu ka yi amfani da su. To, ruwa su ne abokan tafiya ga rayuwa duk kowane.
Kuma yanzu da ƙarshe tambayar da nake son in ma ɓangare na, shin wai yanzu bai gamsar da kai cewa wuta ta fi wutar lantarki?
Ina baka misali gashi.
Kana nan kan baka.
Ina nan kan bakana kenan.
Malam, zan baka dama ta ƙarshe, kai kuma me za ka ce akan dai wuta ta fi ruwa kamar yadda ka ce wutar lantarki?
Bari in yanke karin maganar da yi. Tun kafin a haifi uwar mai sabulu, balbela da farinta aka same ta ko? So kamun a yi ɗaran aka yi kwalli. Ita wutan nan da kake magana, ita ma tana da asali. Tun farko akwai source, akwai ainihin inda tushen wutar.
Ina so in tunatar da kai baka da lokaci mai yawa na yin bayani.
Ok, amma ba a san yadda za a yi amfani da shi ba ne har a samu. Sai daga baya technology ya zo ya ba da wannan. Yanzu magana ta ta ƙarshe da zan yi shine, ka duba budget na Najeriya, za ka ga cewa abin da aka sanya ma wuta ya fi abin da aka sanya ma ruwa saboda muhimmancinta. Ina tunanin wuta an sanya mata ya kai biliyan 10 da wajen miliyan 426 da dubu 114 da 89 aka sanya ma wuta. Shi kuma ruwa abin da aka sanya mai biliyan 1 ne rak da miliyan 20 da miliyan 219 da dubu 677 da 344.
Kana son ka ce muna kenan tun da har wurin kasafin da aka yi na wannan shekara an ba da muhimmanci akan wuta kenan, bisa ga yadda aka yi kenan wuta ne.
Ƙwarai.
To, tambayar da nake son in yi maka da ƙarshe, yanzu hujjojin da Malam Nura ya bayar ba su gamsar da kai cewa ruwa sun fi wutar lantarki?
Ai ko ina ba su je ba, ko iya nan kawai suka ganya na.
To jama'a, kun ji yadda mufafata tamu ta kasance tsakanin Malam Nuruddin da Malam Liti S Abdu, inda suka fafata akan wancan batun namu da ɗalibai suka ainihin fafata, ma'ana da ruwa ko wutar lantarki wane ya fi muhimmanci a rayuwa. Na san kuna jiraye domin jin sakamakon ainihin mufafatan da ta gabata. Muna godiya ga masu kallonmu da saurare don irin gudunmuwar da suke ba mu na kira da ba da shawarwari da kuma ba da nasu ra'ayi. Muna ƙarin godiya gare ku, muna kuma ainihin cewa ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan tasha tamu ta Equity. Kuma a taƙaice dai za mu faɗi sakamakonmu kamar yadda ya zo. Ƙuri'un da muka samu waɗanda suka aiko da saƙonni, mun samu ƙuri'u waɗanda ba su lalace ba, mun samu ƙuri'u guda 86.
Amma saɓanin wasu mun samu sun tura saƙo saɓanin yadda muka ce, don haka ba mu yi amfani da su ba. Amma mun samu ƙuri'u guda 86, inda makarantar Al-Ihsan take da ƙuri'u 32 daga ciki, a inda ɗayan makarantar Annur take da ƙuri'u 54 daga cikin waɗannan 86 ɗin. Wannan nuna mana cewa Annur, waɗanda suka yi kariya akan ruwa, su ne suka yi nasarar wannan mu fafata, kuma su ne ainihin jama'a suka yi karkata suka ba da ainihin gudunmuwa, ko kuma suka yi yadda da hujjojinsu da suka bayar akan ruwa sun fi muhimmanci. Malam Nura, kaji ɗaliban da suka kare ɓangaren ka su ne suka ba da ainihin sakamako wanda ya fi. Sai ɓangaren Malam Liti, kai kuma kaji waɗanda suka ba da abun nan. To ba mu san da masu kallon mu, kila hujjojin da ka bayar, waɗanda suka zaɓi Annur wancan karo, kila hujjojin za su jawo ra'ayinsu su koma cewa lallai wuta lantarki ta fi ruwa muhimmanci. Don haka jama'a, muna ƙara godiya gare ku. Sannan game da abin da ya shafi na makarantu, hanya buɗe take. Duk makarantar da take son mu haɗa ta da wata makaranta domin su yi mu fafata, shirye muke, muna maraba da su, sai su zo. Ga lambar wayar mu dai a ƙasan akwatin talabijin ɗinku, za ku iya ku tuntuɓe mu ta wannan lambar waya domin samun ainihin shiga wannan shiri na mu fafata. Ko malamai ɗin za su iya shiga, ɗalibai ma muna da ainihin hanya ko kuma muna da ainihin wurin da muka keɓe musu. Kamar da kuke gani, waɗannan malamai ne na gayyato daga makarantu daban-daban suka zo suka tattauna akan wannan batu. Jama'a, muna ƙara godiya gare ku. Ni kaina Nasir A. Hassan Matawalle da kuma baƙin namu, haɗi da injiniyoyin namu ɗin suka taimaka shirin ya samu zuwa ainihin gare ku cikin nasara, nake muku fata alkhairi, a huta lafiya.
Sai ku zo mu fafata, kowa yana da hujjarsa, gaskiyar ka jarinka.